Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ina so zan mana bidiyo yadda ake ɗaukan kuɗi daga AA Arbitrage a kawo su cikin Trust Wallet. So a farko dai, abinda zaka fara yi idan kana da account da Arbitrage, abinda zaka fara yi a nan shine zaka zo ka ɗauki da sai bayan ka buɗe Trust Wallet kenan. So in ka buɗe Trust Wallet, ga USDT nan TRC20. In ma babu ita, bari mu je mu kunna ta ku gani. So za mu shiga, kun ga nan guraren ga network nan TRC20. So abinda za a yi a nan guraren, bari mu kashe ta, za mu sake kunna ta mu gani. Bari mu kashe shi. USDT. So kun ga nan guraren na yi searching USDT. So kun ga ga USDT, kun ga gashi nan ya fito. USDT za ku gansu da yawa. Ga ERC20 network za a riƙa duba, ga ERC20, ga TRC20, to ga sauransu duka dai, ga dai abin nan gurin, ga network nan. To abin da mu za mu yi amfani da shi shine TRC20. Gashi nan, kun ga shi nan, nan ne za ku riƙa kula da kyau. So kuna ganin TRC20 ɗin nan, to sai mu kunna shi kamar haka. So gashi nan mun kunna shi, kun gan shi nan ko TRC20. Ina so a kula da wannan TRC20. So za mu koma can, za mu gan shi kuma ya sauka a can kan wallet ɗin. So gashi nan, za mu duba shi nan, kun gan shi nan, gashi nan ya sauka TRC20. Muka taba shi ma za mu gani, gashi nan TRC20, gashi nan mun taba kan shi ya buɗe. To ga receive, sai mu taba receive, sai mu kufa, domin gaskiya Trust Wallet ta fi tsaro akan dukkanin wanci exchanger, daga ita dama sai MetaMask. So yanzu za mu tafi ne mu je kan arbitrage account ɗinmu na arbitrage. So farko dai za mu zo sai mu taɓa a arbitrage account. To za mu je mu adding kenan a kai. So gashi nan mun taɓa, bari ya buɗe mana. So gashi nan, to alhamdulillah, gashi nan ya buɗe mana. Abinda za mu yi a nan, duk wanda ke da kan haka zai gani, zai ga earning ɗin shi a sama, zai ga abin da yake samu. To sai zai taɓa yan kayan kanan guda uku. In ya taɓa yan kayan kanan guda uku, gashi nan, so sai ya zo ya taɓa withdraw. Gashi nan withdraw. In ya taɓa withdraw, so zai zo ya taɓa a no, zai taɓa profile. Gashi nan, in ya taɓa profile, bari profile zai buɗe. So ga profile ya buɗe. So in ya taɓa profile a nan guraren, a nan ne zai binding na wannan Trust Wallet ɗin nan da ya ɗauko wannan receiver address ɗin. Yana sa shi a nan, amma ya tabbatar daga can ba inda ya shiga, kawai ta huwaye nan kan arbitrage. Yana sawa a nan, sai ya taɓa bind. Yana taɓa wannan updating ɗin nan, shikenan, abin da ya ɗauko ya riga ya zana. Bari ɗan yi pasting ɗin shi ko da ba zan sa shi ba. So kun ga shi kamar haka. To ina taɓa nan, ya riga ya zauna kenan. So don haka sai a kiyaye, insha Allah rabbi. So Allah ya datar da mu. Ni ba sawa zan yi ba, dan ba shi zan sa ba, insha Allah rabbi, dan ni ban fara, ban tashi sawa ba. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine hanyar da ake sawa. Mutum yana sawa, to da ya tashi kuma withdraw kawai, in dai har ya riga ya aje ya sa wallet din shi, da ya tashi withdraw kawai zai taba withdraw ne, sai ya zo kan wannan withdraw ɗin nan. Yana taba withdraw, already zai rubuta abin da yake so, USDT da yake so zai withdraw din shi, zai rubuta shi anan. Yana ta rubuta shi, kawai zai taba withdraw ne kawai. Kana taba nan withdraw, USDT za ta fi, ba ruwanka da wannan. So already wannan, kun ga nan guran yana tambayan wallet ne. To kun ga nan ga minimum USDT, kun ga shi na 50. So kawai zaka taba nan, ga shi nan minimum USDT, kun ga shi nan ko, ga shi nan. So sai ku rubuta amount, kawai sai ku taba withdraw, shikenan, insha Allah rabbi zai tafi cikin Trust Wallet successfully. So Allah datar da mu. Wannan ita hanyar da ake bi a withdraw kenan daga cikin arbitrage, insha Allah, daga arbitrage zuwa Trust Wallet. Allah ya datar.